An bankaɗo zaluncin da matan Larabawa ke yi wa yaran Hausawa a Saudi. Abokiyar G-Fresh Mirat Mubi ta musulunta. Labari da muke ciki a halin yanzu yau, wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. An hango wata mata 'yar aiki da take yin Allah ya wadai da abun da uwar ɗakin nata, wato wadda take da gidan, take aikata mata. An ga dai wannan mata wanda ake tunanin 'yan Najeriya ce. Wannan Balarabiya na nema ta yi mata sharri ko kuma ce ta kunsa mata bakin ciki. Inda ita wannan 'yan Najeriya ta ce ba za ta yadda ba, sannan kuma duk wani wulakanci da rashin mutunci da za ta yi mata ba za ta jura ba, za ta yi maganin ta. Wanda wannan bidiyo shine ya ƙara jawo hankalin mutane fa kan irin abubuwan da suke faruwa a shafukan sada zumunta da kuma ƙasashen Larabawa, yadda 'yan uwanmu Hausawa suke shan wahala. To masu sauraro, ga shi dai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
يلا تعال كملي شغل.
Ba zan yi ba, sai baba ya zo. Baba iji, ba zan yi ba.
شعلي بابا؟
Uwa ta ce ke sai in ga kin saka ni.
شعلي بابا؟ تعال كملي الحمام.
Baba iji.
شعلي بابا؟
Baba iji.
شعلي بابا؟
Ta ai baba, shufi ani inti. Ba zan yi ba. Tsinanniya mutsiyaciya yar wahala, haifa ta kika yi?
يلا مشي، تعالي نظفي الحمام.
Ba zan yi ba.
يعني الساعة 4 تريدين تخلصين شغل؟ ها هي؟
Eh.
ماكو شغل؟ تعال كملي يلا حمام.
Kalas. Hammam kalas.
ماكو خلاص.
Hammam kalas.
شنو حمام؟
Aku kasir, ba zan yi aikin nan kasir yana shiga mun cikin baki ba.
قاصر يعني قاصر شوي تنظفين الحمام، شلون بالله لعد وين تنظفين الحمام؟
Ba zan yi ba. إيه. Ba zan yi ba. Kasir yana shiga min cikin nan, ke kin fito da 'ya'yanki waje, ni in shiga kasir ya kashe ni. Ba zan yi ba.
لعد وين تنظفين الحمام حبيبتي؟ بمن تنظفين الحمام؟ ها؟
Saboda kina ji da bura uba da iskanci, kin zo kin tsiye ni, kina ta min rashin mutunci. Wallahi kika kuskura kika sa min hannu, yana yi miki rashin mutuncin da baki a tunani. Na fi kowa bura uba in gaya miki. In ke baki da mutunci. Dan kin ga ina rabuwa da ke, ina ƙyale ki, tsoron ki nake ji don gutsun uwarki. Gidanki ne. A yau na tattara kana na ban miki gidan, ki yi aikin naki. Kawai za ki zo ki sa ni a gaba? Ki sa ni a gaba a kan me? Aikin dole ne?
خبلة والله. والله جميلة دزت لنا واحدة وخبلة.
Eh, ita ce. Ita ce.
خبلة والله. يلا تعالي كمل الحمام.
Ba zan yi ba.
قعدتي الساعة 1 الظهر الساعة 4.
Eh.
حتى الشمس ما راحت. ها هي بعد ما تشتغل؟ يلا تعالي كمل شغل.
Ba zan yi ba. Ba zan yi ba.
ما دا افهم شنو دا يقول؟ شنو دا يقول؟
Ki zo ki shaƙe ni, in kika shaƙe ni sai in gaya miki. Uwata.
ترى هو لازم تخليني شوية قاصر الحمام واللي هنا وصل الوسخ. لما دا تنظفي زين.
انت شوفي قاسم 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 واye hammam نعم انت بالبيئة نعم اني بالحمام قاسم نعم waye قاسم غسل وصلة غسل قاسم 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 waye نعم.
لازم. هذا كله صورته. كله.
No sura.
كله صورته.
Wannan da tana jin ainihin Larabci, wallahi ina ganin sai sun Allah sai sun yi rasulun da matan nan a gidan nan. Tabdi. Wato ana shiga haƙoƙinku, ƴan uwanmu ne ku. Wadda ta tashi daga Ghana ta je aiki Saudiya ƴar uwanmu ce, wanda ta tashi daga Togo ta je aiki Saudiya ƴar uwanmu ce, wadda ta tashi daga Niger ta je aiki Saudiya ƴar uwanmu ce, wadda ta tashi daga Najeriya ta je aiki Saudiya ƴar uwanmu ce. Kuma dukka kun bar gidajen ku ne ba wai dan a'a ba kwa son ƙasan ku ba, a'a kun tafi neman halal ne, amma ake wulaƙanta ku saboda wulakanci irin na Balarabe. Wallahi wata sai an albashinta na wata 3. Kuma kai kuna ganin wa aikin goje-gojen nan na gidan nan na gidan Laraba kuna ganin sauƙi ne ko? Ina rantse muku da Allah, wallahi wani namiji in ya iya wannan aikin shege nake. Ba maganan hutu ne a aikin, ba maganan hutu. A haka amma za a zo albashin sa na wata 3 sai a ba su na wata 2 ko na wata 1 a ƙyale su. Su iyayen aikin kuma su ma Da yake matsiyata ne akasarinsu, akwai na ƙwarai, matsiyata ne akasarinsu. Wallahi tallahi, 'yar aikin ta kai complain, saboda suna samun kuɗi daga waɗancan, ba wani magana da za a yi domin a nemi yadda za a yi maslaha, a nema mata jin kwanciyar hankali da jin daɗi, a nema mata wani aiki a wani gidan. Ita ma uwar aikin sai ta zo mata da maganganu na ɓacin rai, can an ɓata mata rai, ta zo gidan nan ma an ƙara musguna mata. Saboda me? Saboda ana ganin cewa bata isa ta ce za ta tafi gida ba. Saboda me? Ba ita za ta mai da kanta gida ba, ta ce kuma za ta fita titi a kama ta a mata wulakanci. Shine da wannan suke kwanciya. Amma yau in igama nake da shi, ina da aikin da zan yi, ko ina zan fita in je in nemi aiki a faɗin Saudi, akwai shege da za ta muku wannan abun? Babu. To wallahi tallahi, duk gidan da kuka je kuka ga aiki ya muku wahala, ku bar gidan, ku bar gidan kawai. Eh, in kuma za ta wulaƙanta ku ta har ta kai hannu ga jikinku, yanda su ba su yadda su ku kai hannu jikinsu ba, to wala kada ku yadda su kai hannu jikinku. Kada ku dake su, ku musu hauka ne kawai, ku haukace. Wallahi duk balarabiyan da ta ga kin haukace irin wannan, wallahi za ta fara tsoro. Anya wannan ma, wannan kar wata ran ta zo ta mun dukan tsiya, za ta ɗauke ki ta mai da ke. Ba dole ba ne, ba dole ba ne. Ba wai ba ma son ku ba ne kuke aiki a gidajen, kawai abin ya fi ƙarfi ne. Eh, wata a gidansu babu mai, ita kaɗai ce a gurin mamanta, babu mai taimakon uwar. Haka za ta riƙa turo kuɗi ana taimakawa uwar. Akasarin waɗannan 'yan aikin gidan, ina rantse muku da Allah, maza sun kasa gina ma iyayensu gida mata. Wallahi su matan su ne suke gina ma iyayensu gida. Wasu iyayensu maza ba sa iya biya musu kuɗin haya, mazan da aka haifa ba sa biyan kuɗin haya. Ni namiji ne amma na faɗa, wallahi matan su suke biyan kuɗin haya. Ƙarya ne? Amma ku fuskanci irin wulakancin da suke, ku duba irin wulakancin da suke fuskanta. Allah ya kyauta, Allah ubangiji ya muku mafita.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine abokiyar G-Fresh Mirad Movie ta musulunta. Wata fitacciyar 'yar TikTok ce wadda ake kira da Mirad Movie ta samu dama shiga addinin Musulunci kuma ta karɓi kalmar shahada Allah ya mata. To a halin yanzu dai G-Fresh dai baki har baki, sannan kuma jin daɗi har sama saboda irin waɗannan abubuwa da suka faru. G-Fresh ɗin dai ya ce ya ji daɗi, sannan kuma ya gode wa Allah bayan da ɗaya daga cikin yaransa suka karɓi addinin Musulunci. To a halin yanzu dai G-Fresh ya ce zai ci gaba da yin faifan live video da yake yi da 'yan hayya hayya, a hankali a hankali zai ta kwaso su suna zuwa suna karɓan kalmar shahada a Musulunci. Wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce, mutane suka yi maganganu da dama. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
an la ilaha
illallah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna Muhammadan
anna Muhammadan
rasulullahi.
Rasulullahi.
Shi kenan, kin musulunta.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Muna miki murna da shiganki addinin Musulunci. Menene sunanki a yanzu?
Maryam.
Maryam kike so ko dama shine sunanki?
Mary ne dama.
To yanzu Maryam kike so. To daga yanzu sunanki Maryam. Mai takwaran mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Maryam za a dinga kiranki. A sauran abubuwa kuma na hukunce-hukuncen Musulunci sai ki je a koya miki. Daga yanzu za ki yi wanka kuma za ki sallar magariba da isha, daga nan ki ci gaba da yin sallah. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da ke akan.
Alhamdulillahi, yau ɗaya daga cikin yara na akan live a nan TikTok, hayya hayya soki burutsu, eh mana, soki burutsu yana ci gaba da yin rana. Eh mana, yau na mun ci nasarar a ɗaya 'yar uwa da take da muke janyo ta jiki, yauwa muke nuna mata so. Yau alhamdulillah, yau ta karɓi kalmar shahada, yau ta musulunta, wato Mirad Movie ita kenan. Kun ita ce nan da kuke ganin ta. Yauwa, su ne suna da yawa 'yan matan wanda nake yara na ne, they are all my daughters da nake ƙoƙarin aurar da su, suna da yawa. So in dai ba da hakan ba kuma, Allah ya masa albarka. Nan kuma ran Juma'a ne ɗaurin aurenta. Saboda haka Allah ya sani, Allah ya ma albarka.
Allah ya baka ikon riƙe ta.
Eh.
Mirad, Allah Ubangiji ya dawwamar da.
Farin cikin karɓan ki addinin
Musulunci, eh.
Allah ya ɗaukaka musulunci.
Allah Sani, ni ban san ta baki da bakin da zan gode maka ba, saboda yaran nan ni suna da yawa, 'yan matan sun fi 1000, kuma ni ba ni zan aure su ba, kaga sun yawa. So kaga da ka rage mini Mira, ai kaga ka taimaka dai ai mana.
Allah Ubangiji ya dawwamar da ita a cikin addinin Musulunci.
Kenan.
Yau ina cikin farin ciki sosai, baby. Allah Ubangiji ya dawwamar da ita a cikin addinin Musulunci.
Ma'anar Musulunci shine ki shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Kin yarda da wannan? A Kirista suna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. A Musulunci Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Kin yarda da wannan?
Ɗaya daga cikin yara na kenan, Mirat Movie. Ɗaya daga cikin yara na kenan. So ku amsa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah ya kara wa Annabi daraja. Allah.